Don wani ya zo ya ce wani malami, ina son na yi sabo. Sai ya ce to ga shawara biyar.
Mm.
In dai za ka yi sabo ga shawara biyar. Sai ya ce in za ka yi sabo ka yi a inda ba zai ganka ba. Ina ne kenan?
Babu.
Babu.
Ya ce ai malam sai ya gani. Ya ce to kai yana ganin naka za ka yi masa haka.
Mm.
Sai ya ce to na biyu, ka je inda ba gurinsa ba. In za ka saba Allah ka tafi gurin da ba na Allah ba. Ya ce ai ko ina nasa ne.
Ka fice daga mulkinsa.
Ya ce to a gurinsa kuma. Sai ya ce to na uku, kakka ci arzikinsa. Kakka sha arzikinsa.
Mm.
Ya ce ai malam sai na ci na sha ma nake saba. Ya ce to in ya kila ka lahira kakka je.
Mm. To ka wani tashin hankali.
Ya ce ai dole in je. Ya ce to ya tafi wuta kakka shiga. Sai ya ce malam na tuba. Ya ce to ku daidaita da Allah.
Ka ɗau. Mm. Shi kenan.
Shikenan.
Ku daidaita da Allah kawai shine zaman lafiyarka.
Shine zaman lafiya.
Shi ne kuma dai. Mm.
Allahu akbar.
Magana.
To kaga wannan abin da ɗan adam aka gaya masa a cikin wannan shawarar guda biyar da malam ya bashi, ya nuna cewa ba yadda za ka yi ka guje wa Allah.
Biyar. Mm. Babu.
Fa aina tazhabun?
Mm.
Aina mafar? Da haka fafirru fafirru ila Allah, ko a tafi wajen Allah shikenan.
La malja'a minhu ila Allah, la malja'a minhu illa ilayhi.
To ga lokaci ya ƙure mana.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.